Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad ne ke kawo muku. Kada a manta, karatu na baya mun tsaya inda Nusi ta tsinci kanta a garinsu, inda dai take tunawa a nan aka haife ta, kuma inda take tunanin ta bar iyayenta. Amma kuma zuwan ta garin ta tarar da abubuwan mamakai. A daidai wannan lokaci tana arba da wani saurayi wanda yake nema ya mata shaƙiyanci. Ta juyo ta daki cikin saurayin da ƙafa, kayan cikinsa suka kaɗa. Jini mai kauri ya taso masa, amma saboda itacen da ke bakinsa dole ya haɗiye jinin. Ya juya zai kirawo agaji da hukumomin tsaro, to amma a lokacin ya fuskanci juyawar ma ta yi masa wahala. Akwai kakkauran reshen darbejiya ya damƙe masa ƙafafu, ya kafe shi a inda yake. Idanunsa suka fara hawaye suna neman afuwa, amma matar bata dakata ba. A hankali ta zaro hannunsa daga cikin rigarta, sannan ta saka wuƙa ta yanke yatsun ta kuma zuba a ƙasa. A take a wajen ya faɗi ƙasa a sume. Matsalar shi ne har ya suma bai ga alamun wani zai kawo masa agaji ba, kamar ma babu kowa a wajen sai su biyu, wanda kuma ba haka ba ne. A nata ɓangaren, Nusi kaɗa kafaɗa ta yi ta jefa ragowar mara kunya cikin abin shara. Akwai shingen tsari da ta yi amfani da shi ta kare kanta domin kada ma wani ya gani. Ta juya otal ɗin da ta nufa tun farko kafin ya tsayar da ita. Tana tafe tana duba jikinta domin ta tabbatar babu wani ɗigon jini ko kuma datti a jikinta na wancan mara kunya. Ko me yasa mutanen garinta suke da wannan ɗabi'a? Ba ta tuna wani abu wanda yake nuni da haka mutanen garin suke. To amma kuma hakan ba abin mamaki ba ne tunda ba ta tuna abubuwa da dama. Tana kusantar otal ɗin ta hango wasu mata a tsaye a ƙofar shiga. Dukansu babu wata mai kayan mutunci a jikinta, a hasali ma kawai dan dai kada a ce babu kaya ne a jikinsu. To amma kusan tsirara suke, ga kuma wata kwarkwasa da kaɗe-kaɗe da suke yi kamar wasu. Nusi ta ja numfashi a hankali ta ƙarasa, ba ta so ta yanke musu hukunci kafin dai ta ji me yake faruwa daga bakinsu. Tana ƙarasawa suka juyo suka kalle ta a hasale. Da yawa kawai ɗauke kai suka yi ba tare da sun kula ta ba. Ɗaya daga cikinsu ta matsa kusa da Nusi ta yi mata magana. ‘Yar uwa, da wannan rigar kike tunanin za ki yi kasuwa? Ha, ina ma laifin ki canza, ki ɗan samu wata rigar mai ɗan mara nauyi dai haka. Amma a haka ai ina. Tabbas Nusi ta fara fuskantar inda abin yake dosa. Na farko dai ba su yi mamakin ganinta ba. Hakan yana nufin masu kama da ita a garin ruwan dare ne, tunda a wajen kaɗai ta ga mutum shida, kuma babu wadda take mamakin ganin wata a cikinsu. Abu na biyu da ta kasa ganewa shine me yasa suke yin wannan aiki. Ta yi wa matan murmushi mai ɗaci kafin ta wuce ciki. Ta je wajen mai ba da ɗakin ta kuma nema za ta karɓi ɗaki. To amma abin mamaki sai kawai ya girgiza mata kai. To nan muka tsaya a wancan karatun. A yanzu za mu ɗora. Tun daga nesa dama yake mata irin kallon da ba ta so. Shin matan da ta gani a waje su ne suka saka ake yi mata wannan kallo? Na ce maka ina son ɗaki, me laifi a ciki? Mutumin ya ɗan yi shiru kafin ya girgiza kai. Na baki ɗaki sunan otal ɗina ya ɓaci kenan ko? Ki je ki samo namiji idan kina son ɗaki. Nusi ta yi shiru. Abubuwa da yawa suna faruwa da sauri. Ko kaɗan ba ta san dalilin da ya sa kowace mahaukaciya take kama da ita ba. To amma abin ma da ya fi damunta shi ne kada fa ya zamana ita ma kama take yi da wata. Wato dai ya zamana wannan ba kamanninta ba ne, na wata ne. Zuciyarta ta fara bugawa a hankali, ta samu ta kwantar da hankalinta. Dole ne ta gano dalilin da ya sa wannan abu suke faruwa. Abu na farko da za ta yi shi ne ta zauna da ɗaya daga cikin wannan mata ta ji dalili na kuma menene ya aka yi suka samu kamanninsu. Idan ba za ka bani ɗaki ba, zan karɓi otal ɗin gaba ɗaya. Jin furcinta, mutumin ya ɓata rai. Har ma akwai wata ‘yar kilzanki a faɗin ƙasar Shadeniza da za ta gaya masa wannan baƙar magana. Su daman mutane idan sun ga kana tausayinsu sun fi maka rashin mutunci. Ya juya bayansa ya ɗaga hannu, wasu ƙarti biyu suka taso daga inda suke, suka zagaye Nusi.
Za ki fita ko sai rai ya yi halinsa. Nusi ta yi shiru tana tunani. Shin garin da aka haife ta haka ya ɓaci? Ko shi ya sa mahaifinta ya ɗauke ta ya gudu da ita daga wannan mummunan gari? Jelama ɗaya ce daga cikin 'ya'yan Kilzanki da ke aiki a wannan otal ɗin mai suna Sunawa. Tun da daɗewa ta karɓi tsarin rayuwa da ta taso ta ga magabatanta suna yi, ba so take yi ba, to amma ba ta da yadda za ta yi. An ce idan ta ci gaba da yi wa sauran bil'adama biyayya, to akwai yiwuwar wata rana ta tsinci kanta ta dawo daidai da sabbin kamanni. Wannan shi ne babban burinta a faɗin duniya. Kamar yadda ta san hakan shi ne babban burin mata da yawa na ƙabilar tata. To amma ta san wannan buri ne kawai irin burin nan da baya samuwa komai ƙoƙarinka. Saboda haka dai ta haƙura. Yau ma ga dukkan alamu wata sabuwa ta zo. Sauran 'yan uwanta da ke sana'a a wajen suka kalli wannan sabuwar suka ɗauke kai. Ita ma ta yi niyyar ta ɗauke kai, to amma sai ta tuna irin wahalar da ta sha kafin ta saba da wannan sana'a. Idan akwai yadda za ta yi, tana so ta taimaki wannan sabuwar. Me zai hana ki canza kayanki? Ta ba wa sabuwar shawara. Sai dai sabuwar ba ta ɗauki shawararta ba. Hakan bai dame ta ba, saboda kawai dariya ta yi. Ta san tabbas za ta dawo tana durƙusa mata domin dai ta ƙara ba ta shawara. Yawanci sabbi a wannan sana'a haka suke, musamman idan sun fara. Suna ganin a saman kowa suke. Ko da yake ba jimawa za su fuskanci gaskiya, za kuma su fuskanci bambanci da kuma yadda ake yin sana'ar. Ta ɗan kara kunne a jikin ƙofa tana jin tattaunawa tsakanin wannan sabuwa da ta zo da kuma Nisan, wanda shi ne yake raba ɗaki a wannan otal ɗin. A lokacin sai fuskarta ta cika da mamaki. Shin wace ce wannan sabuwa? Mahaukaciya ko kuma mai mara kan gado? Tana tunanin har akwai wani gidan otal da zai ba wata ‘yar kilzanki ɗaki? Faɗa ma ya ɓata baki ne. Da ta yi tunanin za ta iya taimakon wannan sabuwa, to amma a hankali ta fara fuskantar kamar abin da kamar wuya. Ta girgiza kai ta juya wajen ‘yan uwanta suka ci gaba da sana'a. Sai dai kuma ba jimawa wani abun mamaki ya ƙara faruwa. Hayaƙi ne kawai ya gilma. A cikin hayaƙin akwai ƙanshin magani. Ba jimawa sai bishiyu suka fara yin tsiro a wajen. Sai da ta sosa idanunta sau uku domin dai ta tabbatar me take gani. To amma kafin ma ta gama sosa idon, bishiyu tafka-tafka sama da 50 sun zagaye otal ɗin. Girman kowace bishiya ya fi mita 20. Rassan bishiyar suka fara tsayi suna kewaye ko'ina da ina. Kafin wata a cikinsu ta samu damar yin ihu, tuni gaba ɗayan otal ɗin ya ɓace a cikin wannan bishiyu da kuma rassansu. Ba sa ganin gaba, ba sa ganin baya, babu komai sai duhu baƙi ƙirin. Sai a lokacin matan suka samu damar yin ihu, suka juya da gudu suka shige cikin otal ɗin domin dai sun ga gabansu babu hanya. Abu na farko da suka fara tararwa shi ne cikin ya ma fi wajen duhu. Hankalinsu ya yi mummunan tashi. Shin wannan ita ce azabar da malamai suke cewa za ta sauka a kansu idan ba su yi biyayya ba? Jelama ta samu nutsuwa cewa abin da wannan sabuwa ta aikata shi ne ya janyo musu wannan tashin hankali. Sai dai kuma ita kanta Jelama tana zargin kanta. Daga cikin laifukan da ta aikata shi ne ta ba kanta suna. Su kuma 'ya'yan Kilzanki duk inda suke ba su da wani suna na musamman, sunansu 'ya'yan Kilzanki. To amma Jelama suna ne wanda iyayenta suka naɗa mata, kuma har yanzu tana alfahari da shi, duk kuwa da cewa mutane ba sa iya kiranta da wannan suna domin ba sa iya gane ta. Tsawon lokaci kowa ya tsaya cak a cikin wannan otal, an yi tsit ba a cewa komai. Ana cikin wannan hali sai aka ga haske ya bayyana a can ƙarshen ɗakin. Wata kujera ce da aka haɗa da rassan bishiya. Sabuwar da ta zo ba jimawa tana zaune ta kame a kan wannan kujera inda hasken yake nuna ta. Tunda na samu hankalinku, ina so kowa ya saurare ni. Muryar Nusi ta kewaye cikin wajen. Ina so a bayyana min abin da yake faruwa a wannan gari. Akwai ƙarfin izza mabayyani Wanda yake fita daga jikin wannan sabuwa. Jelama ta ma kasa tunani, abin ya fi ƙarfin kanta. Can sai ta fara tunanin ko mafarki take yi. To amma kuma zafin izzar da take ji yana dukan fatarta da gaske ne, a mafarki ba a jin irin wannan. Da wuri ta ƙarasa ta zube a gaban wannan sabuwa. Me kike so ki ji? Ko me zan gaya miki? Sabuwar ta yi mata murmushi ganin tana karkarwa. Daga nan ta wuce gaba ta ci gaba da yi mata tambayoyi wanda ma bata yi tsammani ba. Idan dai har hasashen da Jelama take yi gaskiya ne, to fa tabbas wannan sabuwar bata ma daɗe da zuwa ƙasar Shadeniza ba. Domin kuwa bata ma san komai akan 'ya'yan Kilzanki ba, wanda kuma ita ma 'yar Kilzanki ce. A nata ɓangaren, Nusi ta kammala jin bayanai daga bakin wannan mutane. Abu na farko da ya fara jan hankalinta shine akwai dubunnan mutane irinsu wanda suka cika garin, ana ce musu 'ya'yan Kilzanki, kuma babu wanda zai bambance cewa ita Nusi ce ba 'yar Kilzanki ba. Wannan mace da take gabanta mai suna Jelama ba a daɗe da haifarta ba, ko kuma dai ta ce yarinya ce. Kuma tun daga ranar da aka haifi Jelama haka kamanninta suke, kamar da yadda duk sauran 'ya'yan Kilzanki suke. Jelama ta yarda cewa laifi ne kakanninta suka aikata, ita kuma yanzu take biyan farashin laifin. A cewarta idan ta ci gaba da yi wa sauran bil'adama biyayya, akwai yiwuwar watan wata rana ta waye gari ta zama mutum ba 'yar Kilzanki ba. Wannan kuma shi ne abin da ya fi damun Nusi. Matan da ke gabanta sun yarda cewa su ba mutane ba ne, kawai wani jinsi ne da ake kira da 'ya'yan Kilzanki, kuma amfaninsu a yanzu shi ne su biya wa sauran mutanen gari buƙata. Ta haka suke so su dawo da 'yancin kansu idan laifukan da iyaye da kakanninsu suka aikata sun goge. Nusi ta tambaya ko an taɓa samun wanda ya canza halittarsa a cikin wannan gari daga cikin 'ya'yan Kilzanki? Amsa ita ce ba a taɓa samu ba. Amma kuma dai duk da haka wannan mata da ke gabanta sun yarda cewa idan suka ci gaba da biyayya to tabbas watan wata rana za su cimma burinsu na samun sabbin kamanni da kuma sunaye kamar na sauran bil'adama. Duk abin da suka aikata a wannan rana zai wanke, zai kuma canza, za kuma a manta da shi. Nusi ta ja dogon numfashi. Akwai abubuwa da dama da ta yi tunanin za su faru idan ta dawo gida. Abubuwa da yawa da ta yi tunanin za ta gani, to amma tabbas ba ta yi tunanin wannan ba. Ta samu kanta a wani yanayi mai rikitarwa wanda ba ta san ma me ya kamata ta yi ba. Idan ma mahaifiyarta tana nan, to ita ma fa yanzu akwai yiwuwar kamanninsu ɗaya. Saboda haka ba lalle ma ta iya gane ta ba. Ta yi maza ta ture wannan tunani daga ranta saboda ba ma ta so ta hango halin da mahaifiyarta take ciki, irin wannan munin hali da matan ƙabilar Kilzanki suka tsinci kansu. Akwai matuƙar yiwuwar tana cikin halin da su Jelama suke ciki, sannan kuma neman ta ma zai yi mata wahala in dai abin da Jelama ta faɗa gaskiya ne, cewa dukkan matan Kilzanki kamar su ɗaya. To bari mu ajiye ɓangaren Nusi a gefe mu leƙa ɓangaren Iliyasis. A daidai wannan lokaci Iliyasis yana zaune a gidan cin abinci. Ko kaɗan kasancewar kuɗinsa sun kusa ƙarewa bai dame shi ba. Abin da yake ransa kullum shine aikin da aka turo shi ya yi ya kasa yi. Duk tsawon lokacin nan da yake garin Shadeniza bai samu damar ganin Bihanzin ba. Bai samu damar yin abota da wani daga cikin rundunar Bihanzin ba. Saurayin yana ganin taka ne kaɗai zai iya cimma burinsa na sanin halin da ake ciki a wannan gari. Ya san sarai ba zai iya tura wa Ahmad saƙo ba, to amma kuma Ahmad zai zo ya same shi har inda yake. A lokacin abubuwan da ya gano za su yi amfani. Babban matsalar da ya samu ita ce sarkin sarki ta gan shi, Bihanzin ma kuma ya san kamanninsa. Domin lokacin da aka ɗaura auren Nusi, lokacin da aka ɗaura auren Nostalgia da Ahmad, sun je garin Sisiya kuma Bihanzin ya gansu. Saboda haka zancen ma a ce zai saje da sojojin Bihanzin ya kuma shiga fada, wannan ma fa bai taso ba. A irin yadda ake labarin ƙarfin yanayin izzar Bihanzin, wataƙila tun daga nan ma ya san da zuwansa.
Bayan dai dogon tunani, Iliyasis ya yanke shawarar ya tsaya daga nesa. Ahmad bai ƙayyade masa iyakacin abubuwan da yake so ya yi ba, shi dai kawai ya ce masa ya kula da garin, ko da Bihanzin zai motsa. Saboda haka yana ganin daga nesa ma zai iya yin wannan aiki, ko babu komai, in dai za a fita yaƙi to dole duk mutanen ƙasar sai sun sani. Tunda dai sojojin da za su fita mutanen gari ne ba baƙi ba, kuma suna da 'yan uwa, dole kuma 'yan uwansu za su yi magana, magana kuma za ta kewaya za ta zo har gidan wajen cin abinci. Abin da kawai Iliyasis yake buƙata shi ne ya samo hanyar da zai iya tura saƙo waje, domin ko da ya bankaɗo wani abu mai amfani to fa ba zai canza komai ba idan ya zamana baya iya tura saƙo wajen garin. A halin yanzu wannan shi ne shirin Iliyasis, ya samo hanyar tura saƙo wajen Shadeniza. Wataƙila ta hakan ma zai bayyana wa uwarsa Nusi irin halin da matan ƙabilar Kilizanki suke ciki a wannan gari, wanda kuma yake ganin yana daga cikin muhimman abubuwa wanda za su taimaka musu wajen shirin shigowa wannan gari da kuma cin galaba a kan rundunar Bihanzin. Yau ma dai kamar kullum Iliyasis yana zaune a wajen cin abinci duk da kuwa ya kammala cin abincin. Amfanin hakan shi ne ya saurari maganganun da matafiya da fatake suke yi, duk da yawancin abin da suke faɗa ƙarya ne ko kuma jita-jita. To amma ta hakan ya samu bayanai masu muhimmanci wanda ba za a buga a jarida ba. Misali, bayani akan ƙulle Yarima Ƙira a kurkuku da aka yi, wanda labari ne da ya yi ta zagayawa a cikin wajajen cin abinci da kuma bakunan mutane. Mutanen garin Shadeniza sun ji wannan labari. To amma kuma abin mamaki har yanzu babu wata gidan jarida da ta bayyana. Iliyasis bai san dalilin da zai saka Bihanzin da kansa ya kulle ɗansa na cikinsa a kurkuku ba. To amma tabbas ya yarda da labarin, ko babu komai ya saurare shi a bakin mutane da dama. Wai kun ji labarin abin da yake faruwa a otal Sinawa kuwa? In ji wani mutum da ke gefen Iliyasis yana shan shayi. Iliyasis ya ɗan kalli mutumin ta gefen ido. A lokaci guda kuma yana tunanin inda ya taɓa jin sunan otal Sinawa. Aljanu sun sauka a kansa. Dama an ce otal ne wanda yake saɓa ƙa'idoji. Kai malam, haba, wani irin aljanu kuma, har wani aljanu a ƙasar Shadeniza, haba malam. Idan baka yadda baka je ka duba. Polisawa sun rufe wajen, to amma har yanzu ana ganin abin daga nesa. Manyan bishiyu irin wanda ake gani a tsakiyar dokar daji sun rufe otal. Ka gaya min me zai ja haka in ba aljanu ba? Kai dama haka kake, da an faɗi magana sai ka fara ƙaryata mutane. Kai malam, ni fa ba ƙaryata ka ne ba, amma anya kuwa a tsakiyar gari fa ka ce fa. Anya kuwa, ni ma dai fa ban yadda ba. A satin nan ma na je har ta jikin otal Tsinawan na wuce. Har yaushe bishiya ta fito ta girma haka? Ko kana gaya min an samu sabon iri ne da za a shuka bishiya ta fito shi kenan kawai kai ka sha shayi sai ka zo ka dinga faɗan maganganu. Wanda ya kawo wannan labari ya yi kalar tausayi domin dai mutanen wajen ba su yarda da shi ba kuma an taron masa. Shi ya san gaskiya yake faɗa, to amma kuma an ƙi yarda da bayaninsa. Yana cikin wannan hali ne ya ji muryar Iliyasis a kunnensa. Ka ce bishiyu dogaye masu manyan rassa. Mutumin ya gyaɗa kai, yana yi wa Iliyasis kallo, yana ƙoƙari ya gane manufarsa, bai sani ba ko shi ma tsokanarsa zai yi. Iliyasis ya ci gaba da magana. Ko ka samu labari akan yadda wannan bishiyu suka fara fitowa da kuma lokacin da suka fara fitowa? Mutumin ya gyaɗa kai a hankali, sannan cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, an ce yau da safe suka fara. Sauran mutanen da suke wajen ba lallai su aminta ba. To amma Iliyasis, wanda ya san wata mace wadda take iya shuka kuma ta fito da ita cikin 'yan daƙiƙu, ya yarda da wannan labari har cikin zuciyarsa. Zai iya cewa ma wannan labari yana daga cikin labaran da suka fi ƙayatar da shi a duk tsawon lokacin da yake zuwa wannan waje. Ko da ba ita ba ce, dole zai so ya ga mai yake faruwa. Garin Guske yana gaban garin da yake a halin yanzu. Saboda haka Ba jimawa ya fita daga wajen ya hau amalanke. Tunda ba sai ya biya kuɗin abinci ba, kawai hanya ya ɗauka. Yana jin ɗaya daga cikin mutanen da ya bari a wajen suna gaya masa kada ma ya wahalar da kansa. Wannan labari ne na ƙarya wanda ba ma ya buƙata a duba. To amma Eliyasis bai damu ba. To anan za mu da saya wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta, idan ana sauraron wannan karatu ne ta kafan mu ta YouTube, to a danna mana subscribe. Wataƙila ka daɗe kana zuwa kana sauraron labarin ba tare da ka danna subscribe ba, ko kuma kana sauraron sa ne daga Facebook direct idan ka danna ba tare da ka yi log in ba, wanda kuma hakan ba zai baka damar yin subscribe ba. Ka koma ta cikin account ɗinka na YouTube ka danna mana subscribe. Sannan ga wanda suke son siyan wannan littafi domin ci gaban littafin da kuma ni marubucin littafin, to su mun magana ta WhatsApp 08066059653. Akwai hanyar siyan wannan littafin mai sauƙi ga wanda suke amfani da banki da kuma Mastercard a shafinmu na Patreon. Dukka za a yi ma bayani idan kai mun magana ta WhatsApp. Bissalam, na gode, a sha ruwa lafiya.